Yau jama'a, wai mai kullawa ne yau aka kulla mai? Wai yau ƙasashen duniya ne suke neman mafita, ko kuma ce suke neman kariya ga jaruman musulunci, wato sojojin musulunci, wato jindilla wanda suka tsaya wa Allah, suka tsaya wa addinin musulunci, kuma suka tsaya wa ƙasarsu da yankinsu gabaki ɗaya. Jama'a, wa'annan sojojin ƙasar Amerika ne inda suka fitar da sanarwar cewa sun ƙirƙiri makamin da zai dinga harbo jiragen da yake gajiyar da dakarun mamaya a bakin bodar Lebanon, wanda a yanzu suke kukan a kawo musu ɗauki a duniyan nan, inda har yanzu ba a samu wani hatsabibin makamin ko kuma abubuwan kariya da zai dinga harbo wannan jirgin ba. To a karan farko dakarun ƙasar Amerika sun fitar da tabbatar cewa sun ƙirƙiri wani makamin da zai dinga harbo shi. A yanzu za su miƙa wa ƙasar mamaya, ita kuma ta ci gaba da amfani da shi, amma dai yanzu gashi nan suna gudun shi. Nan take dakarunmu suka fitar da cewa idan kuka fitar da abin da zai kashe jirgin mu, ko kuma ce zai harbo jirgin mu, to ku tabbatar da cewa muna da iri-irin su, sabon salo sabon salo, wanda zai gajiyar da ku, wanda sai kun rasa inda za ku yi. Jama'a, su ne fa suke kirkiran makamai, ko kuma su ƙirƙiri cuta, ko kuma su ƙirƙiri wani hatsabibin makaman, kuma a rasa abin da zai harbo shi a shekarun baya. Amma a yanzu gashi nan nasin an kai shi ƙasa. Duk wani makami da suke ji da shi an kai shi ƙasa. Duk wani ƙarfin sararin samaniyansu da abubuwan harbowansu, wannan ƙaramin jirgin ya riga ya karya rekod ɗinsu. Yanzu neman maganin shi suke. Nan take kuma dakarunmu suka fitar da sanarwar cewa mu mun tabbatar da cewa ba za ku iya kirkiro abin da zai kayar da shi ba, amma muna tabbatar muku da cewa idan kuka kirkiro abin da zai kayar da shi, to muna da kala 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 kalan samfurin irinsa sun kai ƙwaya 20 ko guda 30, wanda har yanzu ba fito da ko ɗaya mun yi amfani da shi ba. Kuma suka ƙara jaddada musu cewa yanzu ma maganar wai mu fito da kanmu mu yi yaƙi ya wuce, maganar wai mu ɗauki makami ko mu je mu yi gaba da gaba da ku ya riga ya wuce. Suka ce kawai muna kwance a ƙarƙashin ƙasar mu, muna kwance a ɓoyen mu, muna kwance, za mu dinga muku illar yadda za mu dinga zubar muku da sojojinku, za mu dinga cin garuruwanku, yadda za mu dinga ɓata muku rai da kuma takaici, za mu dinga sa sojojinku suna jefar da bindigun suna gudu ba tare da mun yi fito na fito ba irin na da. Suka ce ai mu yanzu mun ci gaba, kuma sannan haka za mu yi ta sa ku aiki, ku gane wannan mu fito da wannan, ku gane wannan mu fito da wannan. To dai yanzu gashi nan dakarun mai nasara sun sa su aiki, sun sa su bincike, sun sa su kirkiran abin da da ba su yi tunanin cewa za su kirkire shi ba. Ba su taɓa tunanin cewa akwai wani ƙaramin makami wanda zai zame musu matsala ba, wanda ƙasar mamaya za ta sa injiniyoyi na duniya akan su taimaka su kawo mata yadda za a kawo abubuwan da zai dinga kare shi. Allah ya samu dace, Allah baya bari mutum ba. A karo na biyu, ƙasar mamaya ta ƙara kai ƙasar Iran ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya, da ta tabbatar da cewa dole ne a tilasta wa Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta dakatar da dakarunmu, dakarun musulunci wato na Labanan, dakarun mai nasara, ga amfani da wannan hatsabibin jirgi marasa matuƙin, saboda zai iya kawo illa a manya-manyan ƙasashe masu tasowa. Wato ƙasar mamaya dai ta mika wannan koken ne ga Majalisar Ɗinkin Duniya akan a dakatar, idan ma akwai yiwuwar a zo a zauna a yi sulhu, a zo a zauna a sulhunta, a sayin da za a yi a dakatar da dakarun mai nasara wajen yadda suka dinga gajiyar da dakarun mamaya da kuma lalata air defense ɗinsu da kuma Iron Dome ɗinsu da kuma kashe ɗaruruwan sojojinsu a daidai lokacin da ƙasar mamaya take ƙoƙarin kutse a kudancin Lebanon kenan. A karo a ƙasar mamaya ta ƙara jaddada, ta ƙara nuna gargaɗi da kuma garaje da kuma jan kunne ga Majalisar Ɗinkin Duniya akan cewa idan ba a dakatar da dakarunmu, dakarun mai nasara, da amfani da wannan jirage marasa matukan ba, to zai iya zama barazana ga dukkan manya-manyan ƙasashe da suke ɓata kuɗinsu suke ƙirƙirar manya-manyan makamai wajen kare ƙasarsu. Inda suka fito suka tabbatar da cewa a yanzu ƙasar mamaya ba ta da wani abu da ta dogara da shi wajen wanda zai kare wannan hatsabibin jirgi mara matukin, wato jirgi mara matukin wanda ya fi kowane jirgi sauƙi, amma kuma sai mummunan banna. Ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa a yanzu fa da iya Iron Dome ɗinta da kuma aita da kuma abubuwan kariyanta da kuma gurarenta da ta tabbatar da cewa abun kariya ne, ba shi da amfani akan wannan jirgi marasa matukin, inda suka ce wannan jirgin yana iya zuwa ko ina kuma ya kutsa ko ina kuma ya kai hari, duk da kunna abubuwan kariya da suka yi ko kuma abubuwan da zai dinga sanar da su a daidai wannan lokaci, a daidai lokacin da aka kawo musu wani hare-hare. Sun ƙara jaddada cewa fa wannan hatsabibin jirgin idan har aka ci gaba da amfani da shi fa zai iya jawo musu matsala sosai, saboda idan aka harbo musu makami a shekarun baya, ko da ƙaramin jirgi mara matuki ne irin wanda Iran ta kera, ko kuma missile ko mun kakantarsa, to abubuwan amsa kuwansu yana karar da, yana sanar da su, sannan kuma yana sanar da su wajen yadda za su yi su shiga ramin ƙasa da gudu, ko kuma iya defense su yi aiki. Suka ce wannan jirgi mara matukin fa idan za a harbo 100, babu wani abubuwan sanarwa da zai sanar da cewa an harbo makamin nan, sai dai kawai su ji saukarsa. Kuma sannan suka ce A dakarun Mai Nasara sun ƙara yawansa, wanda a kullum a yanzu suna amfani da sama da 100, wanda a baya bai wuce su yi amfani da 20, 30, 40 ba, amma yanzu suna ƙara yawansa kuma yana ƙara yawan cutar da su. Kuma sannan a yanzu ba wai magana su yi ƙoƙarin kare bodar su ba ne ko kuma kare inda suke ƙoƙarin cinyewa su ƙasar mamaya. A'a, abin ya kai ta kawo har manya-manyan garuruwan su irin su Galili, irin su Haifa, suna amfani da wannan ƙananan jirgin yana kai manya-manyan hare-hare a guraren iyakar kariyarsu da kuma abubuwan amsa kuyarsu. Inda suka yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya, idan zama ya kamata a yi, a zo a zauna. Idan kuma za a jawo Jamhuriyar Musulunci akan ta yi wa dakarun Mai Nasara magana wajen yin amfani da wannan abun, gwara su koma da amfani da missile missile ko kuma a yi fito na fito kamar yadda suke tunanin cewa za a koma. Amma in har da wannan za a yi, na farko su ba ganin dakarun Mai Nasara suke yi ba. Na biyu, ba missile bane wanda idan harba guda ɗaya Iron Dome ɗinsu zai iya kare shi ko kuma abubuwan kariyarsu zai kare. Na uku kuma sannan idan sun kutsa ba sa ganin kowa, duk an tashi kuma sun rurusa gidaje, sai dai kawai wa'annan ƙananan jiragen za a iya harba musu sama da 100, inda sojan su zai gaji da gudu ko kuma su gaji da faɗuwa, ƙarshe kuma jirgin ya zo ya tashi da su. Inda suka ce su fa a yanzu ba wai suna jiyo kansu bane, suna jiyo manya-manyan ƙasashe ne wanda suke ɓata lokaci wajen ƙirƙirar manya-manyan makamai da kuma manya-manyan missile missile da kuma manya-manyan abubuwan kariya, wanda nan gaba zai zama ba su da amfani a duniya. Saboda yanzu gashi nan ƙananan makami wanda kai ma zaka iya haɗawa, ni ma zan iya haɗawa, gashi yana gajiyar da su, sannan kuma yana karya farashin abubuwan da suke kerawa. Wuya ko da magani ba daɗi. Jama'a, ci gaba da addu'a. Wato duk lokacin da suka canja fa, su ma sai an canja musu. Duk lokacin da suka canja sabon salo, to su ma ana canja musu sabon salo, wanda a yanzu ƙasar mamaya neman yadda za ta yi ta rabu da su take yi, kuma abin ya gagara. Ta janye a bakin bodar, ta janye a inda ta mamaye din, amma yanzu gashi nan abin ya jawo ana bin su har cikin ƙauyukan su da kuma cikin bare bare ɗinsu da kuma cikin garuruwan su. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta
Bayan janyewan jiragen ruwan yaƙin ƙasan Amerika a Strait of Hormuz, sai kuma aka hanga jiragen yaƙin ƙasan Faransa da jiragen yaƙin ƙasan Ingila kenan sun dirfafa wannan Strait of Hormuz ɗin, wanda nan take ƙasan Iran ta tabbatar musu da cewa fa tana kallon su, duk wani movement da suke a wannan wurin, ko da kuda ne zai gitta ta wannan Strait of Hormuz ɗin nan, to tabbas ƙasan Iran tana kallon sa kuma yana ƙarƙashin ikon su. Don haka su tabbatar da cewa fa su juya su koma su kama gaban su, in kuma ba haka ba za su fuskanci barazana daga ƙasan Iran. Wanda Iran ta tabbatar musu da cewa fa ba ta da matsala da ƙasan Ingila kuma ba ta da matsala da ƙasan Faransa, su saka da kansu a cikin rigimar da bai shafe su ba, su sako rigimar su tsakaninsu da ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila. To don haka idan sun ji magananta su juya, in ko ba haka ba suna karye wata doka a wannan wajen, to tabbas tabbas Iran za ta farmake su. Wanda Iran ta tabbatar musu da cewa fa a daidai wannan lokacin Strait of Hormuz dai ba ɓangaren su yake ba, a na ɓangaren ta yake, kuma ta gaya musu cewa duk wanda zai wuce sai ya biya kafin ya wuce Strait of Hormuz, kuma sun amince sun ce za su biya su wuce, kuma Iran ta ba su dama su wuce. To don haka ba ta da matsala da su, a kowane lokaci su zo su wuce da jiragen su, amma su tabbatar da cewa za su biya wannan haraji kafin su wuce. Muddin kuma suka ki, suka ce za su zo su buɗe wurin nan da ƙarfi, ko za su zo su karya wani doka, ko Iran tana ganin wani alamu na alamun farmakanta, ko wani alamu na cin amana, ko wani abu, Iran ta tabbatar musu cewa fa za ta kai musu hari. Ta tabbatar da cewa za ta kai musu hari, kuma ta gargaɗe su, ta ja musu kunne cewa kar Ingila da Faransa su su shiga cikin wannan yaƙi, su bar su da su da Amerika maƙiyansu da ƙasan Isra'ila su ci gaba da yaƙin su a kai ƙarshe. Amma ba ta buƙatar wata ƙasa ta sa mata baki, dan duk ƙasan da ta kuskura ta ga alamun za ta sa mata baki, tabbas za ta farmaki wannan ƙasan tun kafin ƙasan ma ta kai mata hari. Wannan shine gargaɗin ƙasan Iran akan ƙasan Faransa da ƙasan Ingila da suka ga jiragen yaƙin su yana dumfaro Strait of Hormuz. Wani ɗin da suka musu kenan a yau ɗin nan. Watan ICC ta ce a kowane lokaci za ta iya fitar da warrant arrest akan wasu jami'an ƙasan Isra'ila guda biyu wanda haddasu a cikin aikata laifuka na yaƙi a zirin Gaza kenan. Wannan jami'an ƙasan Isra'ila ɗin nan guda biyu, Benjamin Netanyahu, watakan a wannan lokacin da ICC tana nan tana aiki tukuru wurin zaƙulo su one by one, duka wanda suka bada contribution wurin yaƙe-yaƙe da aka yi a zirin Gaza, wurin kisan gilla, kisan kiyashi, kisan ƙare dangi da aka yi ma Falistinawa. ICC ta nan tana zaƙulo, ta ce any moment za ta iya bada warrant arrest akan wa'annan guda biyu din su ma, har da Benjamin Netanyahu, wanda Benjamin Netanyahu an riga an bada warrant arrest ɗinsa. Wannan saura guda biyu ne za ake magana kenan, wanda su ma za su shiga ciki kwanan nan ba da daɗewa ba, wannan dan da kwana kaɗan In Allah ya da duka wa'annan tsinannin sai an kama su. Insha Allah nan da kwana kaɗan gabaki ɗaya wa'annan sai an kama su dukkan su, wani ba da wani daɗewa ba. Muna nan muna jira.